Kaico, 'yan Nijar sun ci gaba da cin kutumar uban Ali Nuhu. Ta da bama-baman Boko Haram, Arewa ta hargitse. Kaicon kaico, 'yan Nijar sun ci gaba da kutuntumawa Ali Nuhu ashar bayan da suka ce ya rena su, sannan kuma ba sa son sa ya je ƙasarsu. Lalle wannan abu ya tayar da ƙura a social media. Wannan abu dai da zagin Ali Nuhu, 'yan Najeriya ba sa jin daɗin sa, inda har yanzu 'yan Nijar suka ci gaba da zagin Ali Nuhu. Lalle ya kamata mutane su fahimci wani abu. Nijar da Najeriya fa kamar ɗan baffa da ɗan kawu ne. Bai kamata ana yin haka ba. Wanda hakan ne fa ta saka Aminu J Town aka ƙara caccakansa akan shi ya ƙara hargitsa wannan lamari. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka ƙi daɗi a Najeriya da ma Nijar ɗin baki ɗaya. Lalle wannan abu dai fa sai dai mu ce akwai matsala. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Wani uban da Ali Nuhu, uban da Ali Nuhu, uban sha sun kuya mu uwate. Ali Nuhu, ubanka ni nace ubanka, uban sha galla za mu uwate bura shege dan asara mai huska kawai.
Ali, Sarki Ali yana da daraja a Kannywood. Sarki Ali yana da daraja a Najeriya. Sarki Ali yana da daraja a Niger. Sarki Ali yana da daraja a Afirka. Amma yau ka duba ka ga abin da Aminu J Town ya ja mai. Tun da nake a duniya, wallahi tun da na yi wayo, ban taba ganin wanda ya kafa hoton Sarki Ali ya zage shi ba, ya ci mutuncin shi, wallahi ban gan shi ba. Amma yau ka duba ka ga irin zagin da ake ma Sarki Ali Nuhu, kuma billahi lazi ba wanda ya ja mai wannan zage-zagen bayan Aminu J Town. Aminu J Town, wani abu ya haɗo ka tsakaninka da kai da wani a Nijar, sai ka yi jam'i ka dinga zagin kowa da kowa. Dole su ne za su kafa kyamara su ma su faɗi son ra'ayinsu, abin da suka ga dama shi za su faɗa. Amma kowa ya san 'yan Nijar suna daraja celebrity na Najeriya. Suna son celebrity na Najeriya, mu mun san da haka, kuma kun san da haka, ku kanku celebrity din kun sani. To duk abin da ya kawo wannan fitinar ba kowa janyo shi ba in bila Aminu J Town. Sannan abin da kake, Aminu, bari mu ga ma gaskiya, dan ni kai blocking ina tun sama da shekara, dan Allah kuma shi yarin tun sama da shekara ɗaya. Wallahi Aminu J Town ni da mun yayi blocking ina saboda baya sa a ga mai gaskiya. Baya so shi kwata-kwata a gaya mai gaskiya. Amma magana ta domin Allah, wannan abin da kake, ka sani ba daraja bane kake da neman ma Sarki Ali, zuban mai da daraja kake yi. Ba mutunci bane kake neman mai, zuban mai da mutunci kake yi. Saboda kana ƙara sa mutane, kana sa mutane suna jin ka ce, misali ka ce idan ya je Nijar aka jefe shi sai an ga abin da za a yi, sai an yi gawaye. Mutane sun fito suna cewa za a jefe shi, suna zagin shi ma ta uwa ta uba. Sarki Ali bai fito ya magana ba, bai fito ya ce Nijar kaza ba. Amma Aminu J Town, ka shige gaba, an hura wutan nan, an hura wutan nan, mutum na baccin shi a gida, ka ja mai masifa, zage-zagen shi kawai ake, ana zage shi. Wanda Sarki Ali duk rigimar da za a arewa zai wahala ka ji an ce Ali Nuhu kaza. Ba shiga sabga kowa, baya ta kowa, shi sabgogin gaban shi yake yi. A media ma zai wahala ka ga fito ya wata magana. Aminu J Town, ka gyara rayuwa. Yan Nijar ku kuma muna masu baku haƙuri. A madadin mutanen Najeriya muna masu baku haƙuri. Wannan zagi da Bube yayi, wallahi Aminu J Town kai ka tunzura shi. Bube bai taba kafa wani dan fim ya zaga ba. Hadaran tsoha ya zagi Hadiza Gabon lokacin da aka yi abin nan tsakaninta da Adam Zango. Mutanen nan suna son mu, amma dole dole kuna son sai kun sa tsanan mu, sai kun sa tsanan mu a cikin zuciyarsu. Mutanen nan suna son mu, mun san da haka wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine tada bama-baman da Boko Haram ke yi a arewa da kuma Maiduguri. Arewacin Najeriya ya hargitse. Lalle wannan abubuwa da suke tarin caɓewa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa na harkar tsaro. Lalle Babiyana ta bayyana ɓacin ranta game da irin wannan bama-baman da ake tayarwa. Lalle ya kamata a kawo tsaro a Najeriya, in ba haka ba fa dukanmu muna cikin halin haƙula. Da sauran abubuwa dai da kuma rikice-rikicen da abubuwa suka rincaɓe, abubuwa fa sun ƙi daɗi a Najeriya. Lalle mutane ya kamata a tashi a ci gaba da addu'a domin a samu sauƙin lamura. Da sauran cakwakiyoyi dai da suka ci gaba da afkuwa a Najeriya, ga dai kaɗan daga cikin wasu bidiyoyi masu zafi da aka yi kan sharhin siyasa da kuma sharhin rashin tsaro da Babiyana ta yi da kuma wani furofeso. Ku gane idan ku.
Salamu alaikum. A cikin azumin nan ana ta kashe mutane a Maiduguri, ana sa bama-bamai. Ana sa bama-bamai a cikin azumin nan, ana ta kashe 'yan Maiduguri. Idan ban manta ba, kusan shekara 17 ana wannan abin na kashe-kashe. Innocent soul ana kashe su a Maiduguri, ba yaro, ba mace, ba namiji, ba ƙarami, ba babba. Ana ta kashe su.
Yanzu da azumin ma an zo an sa bom a AKTH, sorry, an sa bom a Monday Market. Kuma yanzu an yi magana a ce Kashim Shettima, Vice President na Nigeria, ɗan Maiduguri ne. Kar ka manta, Mr. Vice President sir, 'yan Maiduguri sun zaɓe ka ne, ba su zaɓi Tinubu ba. Sun zaɓe ka ne. Sun zaɓe ka ne akan abin da yake damunsu. Amma ka je can, Maiduguri is bleeding. What are you doing, Mr. Vice President sir? What are you doing? Na ci gaban 'yan Maiduguri. Meye kake yi? Meye kake yi? Every blessed day for the past 17 years ana kashe mutane a Maiduguri. Meye kake yi? Ina senators ɗinku? Ina 'yan majalisunku? In an kashe mutum ɗaya a kudu, za ka ga kun tattara, kun yi cincirindo, kun yi ɗango, kun tafi gaisuwa. Walau mawaƙi ne, walau duk ƙasƙancin mutum, in dai ɗan kudu ne, his life matters. Amma mu 'yan arewa, ana ta kashe 'yan arewa, kun yi shiru. In an yi magana, ku zo kuna raba shinkafa. Ni I don't blame you for wannan raba shinkafan da kuke. I don't blame you. Tun muna yara ake ce mana 'yan arewa awakai ne ko kaji ne, in aka sa muku tsaba za ku tsatsaga. In an tashi kuna ganin laifin su Seyi Tinubu, in sun je can ba da empowerment, suna ba da kuɗaɗe manya, suna ba da motoci, suna ba da abubuwa da yawa. Mu in an tashi sai ku tattara shinkafa sai ku kawo mana arewa. Allah ya tsine muku da ku da shinkafarku. Allah ya tsine wa shinkafar nan taku da take kashe mutane. Ku kuma da kuke yin shiru kuke da alhaki, kuke yin shiru daga kan influencers da kowa, ban cire mutum ɗaya ba. Arewa is bleeding, Maiduguri is bleeding, enough is enough. Enough is enough. Stop killing us. And I solely stand with Maiduguri. Me Maiduguri ta yi? For the past 17 years ana kashe mutane a Maiduguri. Wani ya fita neman abincin shi, livelihood ɗin shi, zai dawo a kwali. Bom ya tashi da shi, an tattara an ajiye. Kana tafiya ko kana cikin gidanka, flying bullet from nowhere zai zo zai dake ka, ka mutu kenan. Saboda me? Enough is enough. Mr. Vice President Kashim Shettima, ka fito kai wani abu, abinda 'yan Maiduguri ba Tinubu suka zaɓa ba. Kai suka zaɓa. Ka fita ka nema musu solution. Solution suke nema, shi yasa suka zaɓe ka. Enough is enough. Ana kashe 'yan Maiduguri, ya isa haka.
General Christopher, kada mu yi haka da kai. Kada mu yi haka da kai, General Christopher. Lokacin da aka baka wannan appointment na minista da farko, in ka lura duka 'yan Najeriya sun yi farin ciki da wannan al'amari. Babu maganar musulunci, babu maganar Christianity. Dukkan mu mun yi farin ciki. Farin cikin mu kuma da kyakkyawan zato cewar zaka kawo mana abun da zai taimaka mana a ƙasar nan bisa abun da ya shafi maganar tsaro. Saboda haka, General Christopher, na gaya maka cewar a cikin mutane da suke cikin gwamnati a yanzu haka, ban cire maka ko ɗaya ba, daga kan shugaban ƙasa har yayi ƙasa, babu fa wanda yake da farin jini wadda kuma 'yan Najeriya suke kallon shi da mutunci da kima fiye da kai. Ina so ka san wannan. A cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, ba wanda ake masa kyakkyawan zato, wadda kuma ake tunanin yana da kishin ƙasa, wadda kuma ake tunanin yana da gaskiya, wadda ya fika. Saboda haka mu mun san al'amarin mutanen nan. Idan wani lokaci abu zai cakube musu, sai su dubi yadda saboda su yi juya hankalin mutane, sai su dubi wanda mutane suka fi tunanin an fiye da shi, sai su ɗauko shi su kawo shi kusa da su, domin saboda su iya albarkacinsa gwamnatin ta samu amincewar mutane a game da wasu al'amura za su iya faruwa ko kuma za su iya faɗa. Saboda haka don su yi amfani da shi, ganin cewar an yarda da shi, za su iya ɗauko shi kusa da su. To saboda haka mu yanzu mu abun da muke gani da kuma irin kalamanka da ya fita na kwana biyun nan, cewar wai ai wayannan yan ta'adda abun da ya samu yake ta karuwa, wai don sun yarda ne cewar tunda ana azumi sun mutu da shiga aljanna. To saboda haka in sun yarda haka, ku kuma sojojin ku sun yarda cewa su aika su lahira. To saboda haka kamar yadda suke yarda cewa za su mutu shiga aljanna, ku kuma ya kamata sojojin ku su yarda cewa sun je ne su aika su zuwa lahira din.
To saboda haka kaga kenan babu wani hujja da zai sa a ce sun gagari sojojinku ko kuma wani abu a kusan haka. To saboda haka ne abin da nake son gaya ma General shine, idan mutanen nan fara su nemi mana wasa da kai, gwanda ka ajiye musu aikin su. Mu muna tunanin kai kanka ma ka zama shugaban ƙasar ne, ba minista ba. Saboda haka kafin su zo su bata maka suna, su sanya yadda da ƙarfin gwiwa da Najeriya suke da shi a kanka a zuwan maka da shi, to gwanda ka ajiye musu aikin su.